Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Yanzu daidai wannan lokaci da mu ce kamar Donald Trump ya kasa ne ko dai 'yan Saudi Arabia suka sayar da shi? Duka nasara ne wurin 'yan Iran. Saboda 'yan Iran, in dai Saudi Arabia suka sayar da shi, an zo an kai wurin kenan. In Donald Trump kuma ya kasa, an zo an kai wurin. Saboda Donald Trump ya ce kamar dai kai hari daga Iran, kuma ya ce kamar wannan karo dai kai hari kowane fanni ne. Har ya zo ya post kan abin gan shi, ni ma na kawo muku wangan, har ya zo ya kawo cewa kamar dai strike su da nuclear weapon, ni kuma na kawo muku wannan labarin nan. To gashi ne yanzu kwasam gaba da Donald Trump kamar ya janye. Mu juba abin da Donald Trump ya zo zana kan Truth Social media shi. To amma idan farkon ka kenan kan wannan shafi, nan muna maganar geopolitics ne, nan da ka tabbatar da gaskiya. Nan idan ana maka karya da ka kai nan ganga karya ya kare. A wannan gida na HNN muna bambanta tsakanin gaskiya da karya da ra'ayinmu da hasashe, duka muna bambanta saboda ka gane, saboda kai ma dan adam ne, kai ka ka decide ma kanka. Saboda shi muna roƙon ku da ku comment, ku like, ku share, ku tura, ku ba saurayin waye, saboda su ma su zo su ga gaskiyan da muke yi nan, saboda su ka wani ya wufantar da hankalinsu. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Donald Trump ya zo zana kan social media shi kamar Emir of Qatar, wato sarkin Qatar kenan, Tamim bin Hamad Al Thani, ya zo ya roke shi, ya ce kamar ya daina kai hari daga Iran. Haka kuma yariman Saudi Arabia wanda ke gudanar da lamarin gwamnatin su duka, Muhammad bin Salman, shi kuma ya fito ya zo ya roke shi, ya ce kamar ya daina tukunna saboda suna wani yarjejeniya da 'yan Iran. Haka kuma shugaban kasan UAE da ake kiran shi Muhammad bin Zayed Al Nahyan. Duka wayan shugabanni guda uku ga ba zallan shugabanni ba ne wurina, manyan mutane ne wurina, mutanen da muke da alaka da su ne sosai mu 'yan America, wato Qatar, Saudi Arabia da 'yan UAE. Sun fito sun zo sun roke ni, sun ce kamar in samu hankuri in daina wutan da dan kai ma 'yan Iran nan, da na yi niyan dan kai musu wutan nan yau, to amma na daina saboda sun ce kamar ana wani yarjejeniya da sun san kamar wannan yarjejeniyar nan da sun ka ƙarshen wannan yarjejeniyar nan ya dace da abin da muke buƙata, sannan kuma ya dace da abin da su ma suke buƙata. Yanda yarjejeniyar ke tafiya nan, dalilin da yasa na hold kenan, ina jira su gama yarjejeniyar su nan. To amma har yanzu ina yi ma Iran kashedi, har yanzu baka understand menene Iran ne, har yanzu kai kana da girman kai da rigima too much. In ma gaskiya ana yarjejeniya, abin ka kama bakin ka ne, saboda ka gane yanzu hakan gari yan Iran ba su respecting ka, ba lalle shi ka zo kai wani magana ba, kama bakin ka tukunna. Shi zo ya ce kamar wai na ma yan Iran kashedi cewa kamar dukkanin wani deal na da zuwa ajiye gaban su, in dai ya favor America, su yi maza maza su amince, saboda wannan dai cece su. Wannan deal na no nuclear weapon na ciki. To ai dama yan Iran ba su ce kamar da su yi nuclear weapon ba. Ai yan Iran sun ce kamar dama ba nuclear weapon cikin al'amarin su, ba su ce da su yi nuclear weapon ba. Don shi wai ya faɗi ma Secretary of War shi Pete Hegseth da Dan Caine, Joint Chiefs of Staff shi, kamar su hold on tukunna. To amma idan 'yan Iran ba su amince da abin da aka zo aka ajiye gaban su ba, da ja shiga cikin Iran ne a tarwasa Iran kamar yadda ya nuna. Mu kuma yanzu akan garin hunuhunun da muke samu dai ba mu tabbatar da wannan labari ba tukunna. Wannan hunuhunu ne muke samu, hasashe ne. Ana hasashen cewa kamar 'yan Iran sun tun samu intercontinental ballistic missile, kuma sun tun faɗi ma America kamar idan suka yi wasa suka kawo musu hari kuma sun strike New York direct, New York da su strike direct. Bayan wannan shi Donald Trump ya kuma zo ya zana cewa kamar kun ga gidajen jaridun America ba su support America, abin da suke yi nan yanzu bai kuma kira abin treason ba. Ku ji abin da ya ce, wai idan 'yan Iran duka suka fito suka zo suka daga white flag, suna wave, suna cewa kan baba na tuba, mun surrender, mun san cewa kamar ka sink ships mu duka, ka bi jiragen ruwan mu duka, ka ba sun je ƙarƙashin ruwa, mun san cewa kamar aerospace mu duka, fighter jet mu duka da ke sama duka, dukkanin wani abin da muke da shi da ke sama duka, drones da komi duka ka kakkabo duka, mun san cewa kamar kayi muna hakan ga, mun san cewa ka buga mu sosai, dalilin ne sa muka fito kenan. Har ya zo ya kai wani munzalin da su shugabannin kasan Iran da su fito su zo su sign document su tabbatar da cewa kamar mun casa su sosai, mun casa su sosai. Yanzu hakan gare sun tuba kuma sun daga hannu kamar ba su iyawa. Wai kun ga wanga munafukan gidajen jaridun ga da ake kiran su New York Times nan, sannan ko guda kuma da ake kiran su China Street Journal, ba Wall Street Journal ba, wai China Street Journal. Kuma shekaran jiya ka fito China kuma ka zo kana kiran su China Street Journal, in ba shegantaka ba, China Street Journal. Sannan wannan CNN nan da ya lalace, ya lalace, ya lalace anyhow wannan. Wai wanga gidajen jarida guda guda uku ga sun fito su zo su ce kamar eh, ai wallahi yan Iran sun yi nasara ne, strategic victory ne. Duk da dai cewa kamar yan Iran sun surrender, wa haka da su don shi ka ku ji su, don wai ga mutanen ga munafukai ne, gidajen jaridun ga fake news ne. Na ce kun gani abin da Donald Trump da ake wish kenan, a wish shi duka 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 gidan duniyan ga kenan, da yana wish ya samu da a mai haka nan yan Iran su ce kamar wallahi baba na tuba, ba mu iyawa, kuma wallahi kayi nasara. Shi zai ce kamar ana gwada muku mu America mu ne shegun nan, mu ne kaza, mu ne kaza. Ba za su baka wannan satisfaction nan ba, baka samun wannan koshi.
Nan. Sannan kuna tuni da island da America suka kai harin nan, Qeshm Island daga cikin kasan Iran. Island ne yana kan Strait of Hormuz nan. To 'yan Iran su ma sun kai air defense missiles wannan Qeshm Island nan su protect dukkanin abin da ke kan Qeshm Island. Sannan wai an samu revised agreement, kamar 'yan Tehran, wato 'yan Iran kenan, sun zauna kan ainihin abin da suke buƙata tun farko wurin 'yan America nan. To kamar yanzu sun zauna sun surka abin da suke buƙata, sun ga kamar America ba su meet wannan abin nan. Kamar suna su ba Donald Trump hanyar gudu ne. Gidan jaridan da ake kiransu Al-Hadath sun report cewa kamar yanzu hakan ga 'yan Iran sun yadda, sun shirya ma cewa kamar sun yadda su kai uranium enrichment sun nan, 460 kilograms of uranium enrichment nan, su ba Russia, saboda Russia sun yadda da Russia, kamar Russia sun yi musu adalci kuma sun ajiye musu, sun adana musu. Sannan compensation da reparations da suke buƙata a basu nan, wannan kuɗin da aka suke buƙata a basu nan, a biya su nan, sun ce kamar watakila sun yi su sake wannan da economic concession, ko ce kamar wannan takunkuman da an America suka dora kansu nan, takunkuman da aka dora kan Iran duka a fidda wannan takunkuman nan da wasu sauran economic concessions da 'yan Iran suke buƙata wurin 'yan America, sun dibiya wannan. In dai 'yan America sun yarda da wannan, to su ma sun yi su janye kan batun concessions nan. Abin an surka kenan, saboda da farko ba hardline da 'yan Iran suka doki kenan ba. Kuma ina kallon wannan ke make sense in dai an bi kan wanga, insha Allah da ya kamata a samu zaman lafiya. To amma Donald Trump yana ganin cewa kamar in dai 'yan Iran sun sauko kaɗan, to sun yi sauko sam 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 sam. Su haka 'yan mindset in America ke aiki. In dai ka sauko kaɗan, to su yanzu suna kallon kamar suna on the position of strength kenan, ba suna kallon kamar da ka ba su hanya ba ne, wawaye ne. To amma kamar ba Iran kawai suka sauko kan matsayin su ba, suka surka wannan ra'ayin su nan ba, kamar 'yan America kuma sun surka ra'ayin su, amma ba mu san ainihin abin da America su suka surka ba, saboda Tasnim sun report cewa kamar duk da dai cewa kamar America sun sauko kan matsayin su, amma akwai wasu ababa guda guda uku da har yanzu 'yan Iran ba za su yarda da wannan ababen nan ba. Asset in Iran, foreign asset in Iran da aka dibiya hannu kai aka blocking shi, ya kamata dukansu a komo da su dukansu. America da farko suna su riƙa 25%, na kama ku cikin labarin mu jiya. Sannan kuma nan ganga ya ci karo da ainihin abin da Al-Hadath suka kawo, saboda Tasnim sun ce kamar ya kamata America su biya compensation su ba Iran ne, dole dole su biya compensation su ba Iran. To amma abin da Tasnim suka kawo da abin da Al-Hadath suka kawo, in dai kan batun Iran ne, mun ji na Tasnimun nan. A dalilin da yasa nake faɗi haka ne, saboda Tasnim su ne kaman kakakin IRGC. IRGC kuma suke control komai yau, saboda IRGC nan da kan shugaban shi ne Ayatollah Mujtaba Saidi Khamenei. Sannan na uku, Tasnim sun report cewa kamar Iran ba za su yarda su ka ƙarshen wannan yaki ba muddin ana takura musu cewa kamar su bar uranium enrichment su nan ko su bar uranium program su nan. Commitment nan ba abin da su bashi ba ne. In dai da ka ƙarshen yaki ne saboda wannan ne, to shi da ci gaba da yaƙin nan. To kun gani abin da Tasnim suka kawo ga duka ya ci karo da abin da 'yan Al-Hadath suka kawo. Yanzu aka gani mun fi gane ma abin da 'yan Tasnim suka kawo. To amma na Al-Hadath nan kuma yana make sense, mu jira dai lokaci ya kawo ya tabbatar da gaskiya. Sannan yanzu wannan revised position nan, ko in ce kamar abin da yanzu 'yan Iran suka ce kamar suna buƙata wurin 'yan America nan, ba su shiga cikin deep ba, saboda Reuters sun report cewa kamar Pakistan officials nan suka faɗi musu wannan. Sun ce kamar amma gaskiya magana da za su faɗi musu ne babu lokaci, saboda komai ya faru kowane lokaci, saboda su ƙasashe guda biyu nan duka kowa na sake goal post kowane lokaci. Idan wannan ya ce na bukatan kaza, aka bashi kaza ko aka kusa kai kaza, shi kamar ya tuma ya bar wannan wurin sam ya koma sabon masayi. Kuma abin da ke faruwa kenan, hudun shi abin yayi ƙarfi sosai. Sannan gidan jaridan da ake kiran su Anadolu su ma suna report cewa kamar yanzu hakan ga shugabannin Pakistan na push 'yan da 'yan America da 'yan Iran su zauna face to face su ayon abin nan. Kowane lokaci ya kamata su zauna tsakanin da tsakanin su ne su sanya da su ka ƙarshen wanga abu. Amma abu guda ne, 'yan Iran ba su da 'yan America ba kuma, saboda 'yan America sun betray su much su much su karo da yawa. To amma yanzu hakan ga abin da ake yi ne, idan 'yan America suka zana suka ba 'yan Pakistan, shi Pakistan suka yi ma 'yan Iran, shi 'yan Iran su ba da martani, shi su ba Pakistan, shi Pakistan suka yi ma 'yan America. Abin da ake ciki kenan. To shine 'yan Pakistan ke cewa kamar in dai haka ne ba za a iya crack abin ba, saboda an juma ana yin wannan bi kai ko na don shi ya kamata yanzu su duka su haƙura su zo zauna. Amma abu guda ne da 'yan Pakistan suka ce kamar sun lura da shi ne, wasu sun lura cewa kamar su biyun duka ba son yaƙin na a escalating shi. Sannan sakamakon alakan da ke tsakanin 'yan Pakistan da 'yan Saudi Arabia, yanzu hakan ga 'yan Pakistan sun tura sojoji guda guda 8,000, wato 8,000 troops da fighter jet suka tura su daga cikin Saudi Arabia. Ban sa abin da ke faruwa Saudi Arabia ba, amma ga abin da Pakistan suka aikata kenan. Fighter jet sun tura JF-17, sannan kuma sun tura air defense system China da suka siyi wurin 'yan China, HQ-9 air defense system, duka kuma kan defense pact da suke da shi su da 'yan abin ya yanzu saboda hajin nan ne, ba mu san dalili ne, ya yanzu saboda haji ne, saboda su sare garin Makka nan da garin Madina. To amma.
Amma na san cewa kamar su 'yan Pakistan da 'yan Saudi Arabia ko sun sha giyan wake, sun san cewa kamar 'yan Iran ko sun sha giyan wake ba za su kai hari daga Makka da Madina ba, musamman wannan lokaci ma. To amma akwai saboteurs, akwai 'yan sabotage, akwai 'yan Isra'ila sun yi su aikata komai da shi. Ya kamata a prepare wani abin da a sare mutane da shi tukunna. Reuters ne suka zo suka report cewa kamar yanzu hakan ga 'yan America sun yarda, sun amince, sun dage wannan sanctions ko takunkuman da suka dora kan man Iran nan. To amma yanzu mun yi la'akari da hankalin mu mana, mun yi la'akari da hankalin mu. Yanzu hakan ga me ke nuna cewa kamar yana make sense? Yanzu hakan ga ya da ku dage takunkumi kan man Iran, amma kuma akwai blockade kan Arabian Sea? Wannan blockade nan kun dibiya ne saboda kun ce da ku block Iran kawai, sauran kasashe duka sun samu su wuce, amma na Iran kawai ba za su samu su wuce ba. Yanzu kun fi da takunkumin da ku dora kan Iran kan man su, amma kun block wurin. Ba contradiction kenan ba? Ba kuma san abin da kuke ciki ba. Sannan Sergei Lavrov, foreign minister Russia, kuma ya fito ya yi magana, ya ce kamar wai ai 'yan Iran signatory ne, suna cikin NPT, Non-Proliferation Treaty, don shi dukkanin wani abin da suke son su yi da uranium enrichment duka, in dai ba su yin nuclear weapon, sun yi su yi da wannan abin nan, sun yi su yi uranium enrichment saboda wannan right su ne. Sannan ya ci gaba da cewa kamar game da abin da ke faruwa daga Palestine, kasan Palestine, wai abin na yin muni sosai, amma saboda ababen da ke faruwa kan Strait of Hormuz, saboda ababen da ke faruwa Iran nan, ya bar kowa ya fi da hankalin shi akai, koko babu hankali akan abin da ke faruwa Palestine. Mutanen Isra'ila nan suna kashe mutanen Palestine nan sosai, kuma 'yan Larabawa nan da suka je suka sa hannunsu kamar batun peace menene menene menene, Donald Trump na har yanzu ba su faɗi komai kai ba. Sannan batun yakin Iran nan ga kun san kamar ya sa masu kudi bashi har na kimanin $25 billion. Reuters sun report cewa manya-manyan sana'o'in nan duka abin da ya taba sosai shine tashin kudin mai, sannan kuma shipping chaos. Wannan nan shi yana import da export ne. Wasu kuma nan inflation, ko kai uban wane ne, inflation ya tashi ya kama ka. Sannan kuma babban abin da kuma ya kama matsala sosai shine breaking chain of supply, wato in ka watakila kana samun fertilizer gonanka daga Russia, she yanzu sakamakon Strait of Hormuz da aka kulle. Kun san kuna da labarin cewa kamar 31% fertilizer duniya duka na fitowa kan Strait of Hormuz ne. To yanzu fertilizer Strait of Hormuz na an kulle. Tunda an kulle, yanzu pressure ya zo kan inda kake sayan naka nan, shine mai shine Russia. Yanzu masu kudin duniya da suke da manya-manyan gona za su koma kan na Russia ne. Kai da kake suffer, kake yin naka kadan kadan kake samu daga Russia nan, yanzu an daina baka wannan, koko price ya je sama saboda yanzu demand ya zo kai. Breaking chain of supply ya bar masu kudi sun gaji kwanakin ga. Sannan yanzu CNN sun fara kuma report cewa kamar yanzu Iran na kuma son su fara charge big tech. Sun ce kamar hasashe ne suke gani, to amma yanzu hakan ga abin ya fara zama reality. Shine me? Shine manya-manyan cables internet da yawa kuma sun bi karkashin teku, musamman akwai da yawa daga cikin Strait of Hormuz, kasan Strait of Hormuz nan. Don shi idan Iran na so, sun yi su cut wannan internet connection nan, shi kawo internet traffic jam. To yanzu ana maganan cewa kamar Iran sun fara charge wannan big tech na, manya-manyan kamfanonuka kamar su Facebook, kamar su Twitter, kamar su manya-manyan big techs nan dai. Yanzu hakan ga da dukkanin alamu ba zalla-zallan mai kawai ne za su ta dibiya takunkumi kai ba. Ai in kai ai yanzu aka ai America su suka bude ma 'yan Iran wanga hanyar ga, saboda idan komai bai je ya taba su ba, ruwa baya sami banza. Nan ina son ku sani, Iran ba wasa suke yi ba fa da suka ce kamar za su anshi Strait of Hormuz ko sun tun kwace Strait of Hormuz nan, ba wasa suke yi ba. Yanzu hakan ga ainihin agency da suka kafa su, su da su control Strait of Hormuz nan, waɗanda za su anshi kudi, waɗanda za su yi komi. Sun tun kirkiri Twitter account su yanzu hakan ga da nake muku maganan ga, har suka zo suka ce mana kamar wai suna promise mu sun ba mu real time update, dukkanin wani abin da ya faru kan Strait of Hormuz duka mun sani akan wannan Twitter page su. Don shi mun samu wurin samun news yanzu hakan ga. Kuma shi ke kan screen ku kuke ganin ga sunan page nan PGSA, ga posting da suka yi, "In the name of God," wato da sunan Allah, "the official X account of the Persian Gulf Strait Authority is now live. Follow us for real-time update on the Hormuz Strait." Sannan kuma abin da ya faru jiya, jiya 'yan Isra'ila sun kama wannan 'yan Global Sumud Flotilla na. Aksari ma lokacin da aka kama su nan cikin dare jiya ne, to amma yanzu hakan gani mun ce muku mun jiya suka kama su. Kalli lokacin da abin ya wakana.
This is Munki. I repeat, we are being intercepted. They have not yet boarded, but interception looks extremely likely.
Sannan 'yan Isra'ila kuma kun san dama kowane lokaci karya suke yi. Yanzu hakan ga sun kuma zo sun yi karya kamar kowane lokaci inda suke karyan nan. Sun ce kamar wai da suka kama wanga 'yan ship ga, ko in ce wanga 'yan flotilla ga da suke son su je cikin Gaza su kai mutane taimakon ga, wai babu kowane taimako a cikin ships nan. Ships guda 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 54, 54, babu taimako a cikin. Me kuke son ku nuna? Wani karya kenan. Okay, me za su je wurin su yi? Sannan daga San Diego wasu mutane sun zo sun kai ma masallaci hari, sunan wurin na Islamic Center daga San Diego. Yanzu hakan ga Report da muka samu ne sun kashe mutane guda guda biyar. Jiya da dare nake ba mutane labari a cikin WhatsApp group mun nan. Shi mutum guda ɗaya ne, yanzu mutane sun kai guda guda biyar. Wa'anda suka zo suke shooting nan mutane guda guda biyu ne, to amma victims nan mutane guda uku ne. Kuma su wanda suke halbin nan sun kare kuma sun halbi kansu, sun kashe kansu. Su polisan na cewa kamar wai babu hannunsu a ciki, ba su suka halbe shi ba ma. Da suka kai wurin da su bude wuta saboda shooters nan sun gano cewa kamar sun kama su, shi shooters nan suka kashe kansu ma. Kuma wanda suka kai harin nan fa yara ne fa, guda na 17 years, guda na 19 years.
Back to the breaking news we started this show with, the deadly shooting at that mosque in San Diego, the Islamic Center of San Diego. Multiple law enforcement officials just briefed tell CNN that hate speech, bigotry was scrawled on one of the suspects' weapons. Let's get right to CNN's Josh Campbell. Josh, tell us more.
Well, San Diego police said a short time ago they were treating this as a hate crime until it's not, is how the police chief described it. But we're getting these critical new details about the alleged suspects in this incident. Multiple law enforcement sources tell CNN that one of the suspects in the shooting took a firearm from their parents' home, left a suicide note that contained writings about racial pride.
To amma daga baya polisan nan sun zo sun correct kan, sun ce kaman ba 19 years bane, 18 years ne. Sunan shooter nan guda sunan shi Kane Clark, shi na 17 years, sannan Caleb Vasquez shi ma yana 18 years. In ji limamin nan wai abin nan yana tafiya gaba ƙwarai, ana saran yin wani abu hakan ga don shi ya kamata state across America duka, musamman state sunan San Diego nan, ya kamata a ba su kulawa, ba masallaci kawai ba, a ba dukkanin inda ake bauta duka kulawa. Sannan ya ci gaba da cewa kamar nan ganga ainihin shi wurin bauta ne, to amma ba bauta kawai ake yi nan ganga ba. Mutane na zuwa nan ganga su zo su yi murnan su nan, mutane na zuwa nan ganga su zo su koyi abu nan ganga. Sannan ba musulmai kawai ke zuwa nan ganga ba. Yau ma yau da abin ga faru ga mun samu su baki yan addinin Krista ne, sun zo su koyi, sun zo su yi wasu tambayoyi, sun zo mutane kamar guda guda biyar hakan ga. Sannan shi magajin gari, wato mayor New York kenan, da ake kiran shi Zohran Kwame Mamdani. Mamdani ya zo ya magana yake cewa kamar wai wannan abin da aka aikata ga Islamophobia kenan, kin addinin Musulunci ne, anti-Muslim act ne, kin addinin Musulunci. Ko sakamakon haka shi dai tura NYPD, wato New York Police Department, su je su ba ko su ba da kariya a wurin da ake bauta, musamman masallatai da ke America. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku dukkan abin da ya kamata ku yi saboda ya je viral, sauran waye su masu gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN.